Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 17 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa jami'an rundunar 'yan sanda sun kai samame sansanin masu garkuwa da mutane a iyakar Nasarawa da Abuja. Sun yi nasarar kamo kasurgumin mai garkuwa da mutanen nan Sa'idu Abdulkadir, wanda aka fi sani da Ɗahiru Adamu. Hakan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan ministan Abuja ya saka kyautar kuɗi ga duk wanda ya kamo ko kuma ya ba da bayanin inda 'yan bindigan suke. Haka zalika al'umma dama na nuna farin cikin su ganin yadda ake samun nasara kan 'yan bindigan da suka addabi arewacin Najeriya baki ɗaya. Haka zalika an bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun ƙara kutsawa sansanin 'yan bindigan yayin da suka yi raunata wasu, suka kamo wasu kuma da rayukansu, inda aka bayyana cewa ana ci gaba da samun nasara a yaƙi da ake da 'yan bindiga a yankunan Abuja da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta nemi haɗin kan al'umma ganin cewa sun ba ta haɗin kai tare da bayyana dukkan inda suka san ɓata gari suke. Hakan kawai shine zai kawo ci gaba a faɗin Najeriya. Abdullahi Tijjani Gwarzo ya ce an sai da man shekaru 2 tun kafin a haƙo su, sai dai a yi ta addu'a. Ministan ya shaida cewa Bola Tinubu yana da manufar alheri da kyakkyawar fata ga 'yan Najeriya. Mai girma a ministan gidaje ɗin ya roƙi jama'a su yi haƙuri a bar Tinubu sai ya yi shekara 8, yayin da al'umma dama ke tofa albarkacin bakin su. Abdullahi Tijjani Gwarzo ya bayyana hakan ne a cikin shafinsa na Twitter, inda ya gana da manema labarai tare da faɗin cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za a samu sauƙin wannan al'amari da ake ciki. Haka zalika ya bayyana cewa yana roƙon 'yan Najeriya su taimaka su bar Bola Ahmed Tinubu ya shekara 8 a kan mulki. Rundunar 'yan sandan Najeriya na ƙoƙarin karkaɗe 'yan ta'adda, inda aka bayyana cewa ƙoƙarin nata ta tsarkake cikinta da kuma karkaɗe 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Haka ya sa rundunar 'yan sandan Najeriya ta kafa wani tuhume-tuhume da take yi wa, inda ta bayyana cewa za ta tsarkake jami'anta, yayin da ta ce dukkan wani jami'inta da aka kama da cin hanci ko kuma yaudarar mutane a cikin aikin 'yan sanda za a kore shi. Kan haka ne rundunar 'yan sandan ta raba wasu jami'anta guda uku da aikinsu a jihar Bayelsa. An kama jami'an ne dai da tare da koransu, inda aka kama su da cin hanci da kuma rashawa tare da rashin yin gaskiya a cikin aikinsu. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta ƙara jan kunnen wasu 'yan sanda ganin cewa wannan ya zama musu izina, yayin da ta bayyana cewa aikin 'yan sanda aiki ne wanda take fatan kawo ci gaba a Najeriya. Bai kamata ana samun mutum mai kama masu laifi ba shi kuma da aikata laifi. Ƙungiyar Yarbawa ta caccaki masu ganin laifin Bola Ahmed Tinubu kan halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ta Yarbawa ta ɗora laifin ne kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Hakan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kokawa kan halin matsin tattalin arziki da ake fuskanta a faɗin Najeriya. Haka zalika ƙungiyar Yarbawan ta caccaki masu zagin Bola Ahmed Tinubu tare da mai da martani cikin gaggawa, inda ta bayyana cewa ba laifin Bola Ahmed Tinubu ba ne wahalar da ake sha a Najeriya. Ta kuma ƙara da cewa kada wanda ya ƙara zargin Bola Ahmed Tinubu ganin wahalar da ake sha a cikin faɗin Najeriya, inda ta bayyana cewa ya kamata a zargi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne Malam Muhammadu Buhari. Gwamna ya birkita ma'aikatansa da biyan albashi. Gwamnan PDP dai ya gwangwaje ma'aikatan jiharsa tare da biyan albashinsu, inda ya bayyana cewa hakan shine kaɗai hanyar da zai biya share wa mutanen jihar hawaye. Sai dai mutane na zargin cewa APC na neman tilasta gwamna Soludo na jihar Anambra komawa jam'iyyar APC. Jam'iyyar na neman ƙwace ikon jihar da ke ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APGA ƙarfi da yaji. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓe a shekara mai zuwa. Haka zalika al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda APC take samun Mambobi a cikin kwanakin nan. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata mutane mutum 6,000 ne suka koma ƙarƙashin jam'iyyar APC ɗin, wanda suka haɗa da NNPP da kuma APGA tare da magoya bayan jam'iyyar PDP. Haka zalika sun bayyana cewa sun gamsu da tafiyar da jam'iyyar APC ɗin take a faɗin Najeriya. 'Yan majalisar dattawa sun gayyaci Malam Nuhu Ribadu domin jin halin da ake ciki a ƙasa. Nuhu Ribadu dai ya yi wa sanatoci bayani yadda aka samu sauƙin rashin tsaro a mulkin Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa hare-haren 'yan Boko Haram, IPOB da kuma 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane an samu ragowarsu a cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu, yayin da al'umma dama ke bayyana cewa haka kawai ya faɗa wa sanatocin, amma ba haka ba ne, inda suke tsokaci tare da tofa albarkacin bakin su ganin yadda ake cikin wani hali a ƙasar. Al'umma dai da dama sun buƙaci 'yan Najeriya kawai su dage da addu'a ganin cewa Allah ya sassauta mana. Gwamna Zulum na jihar Borno ya ayyana gudanar da azumi kwana ɗaɗɗaya a jihar, inda ya bayyana cewa za a gudanar da azumin ne domin samun sauƙi kan tsadar rayuwa da matsalar tsaro da ake fuskanta a faɗin Najeriya. Haka Zulum ya bayyana cewa babu abin da ya rage wa 'yan Najeriya face addu'a, domin kullum akan samu sabon al'amari a faɗin ƙasar. Haka zalika ya ƙara da cewa al'umma su gudanar da azumin tare da yin addu'o'i ganin cewa Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan hali da muke shiga a faɗin Najeriya. Tsohon hadimin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Bashir Ahmed, ya yi martani kan rufe kantin Sa'ad da gwamnatin Tinubu ta yi da ke Abuja. Bashir ya ce ba lalle 'yan Najeriya su san ainihin dalilin da suka sa aka rufe babban kantin da ke Abuja ba, inda ya bayyana cewa ya ji cewa Sa'ad na cikin kantuna mafi sauƙin kaya a babban birnin tarayya Abuja, amma bai san dalilin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sa aka rufe wannan babban kantin ba. Haka zalika ya ƙara da cewa ya kamata kafin a rufe a sanar da al'ummar Najeriya dalili ƙwara, ganin cewa an rufe kantin kafin a sanar da al'ummar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Ibrahim Babangida ya magantu kan halin da ake ciki a faɗin Najeriya. IBB ya ce baya goyon bayan ƙwacen mulki a hannun farar hula, amma dole a ɗauki mataki. Wannan na zuwa ne yayin da ake cikin mawuyacin hali a faɗin Najeriya. Al'umma dama na tofa albarkacin bakin su tare da yaba maganar da IBB ɗin ya yi, inda suka ce ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta waiwayi mutanen Najeriya da idon rahama, ganin halin da ake ci kullum ƙara ta'azzara yake a faɗin ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Ajere, ya ce an ba mai gidansa muƙami. Sanarwar da aka samu daga Aso Rock Villa ta ce an duba ƙoƙarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen bashi muƙamin ne mai nauyi. An naɗa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu matsayin gwarzon AU akan kiwon lafiya na ƙasashen nahiyar Afirka. Sai dai mutane dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum ake samun taɓarɓarewar tsaro a faɗin ƙasar. Najeriya za ta gudanar da zanga-zangar gama gari. NLC za ta yi zanga-zangar ne saboda wahalhalun da ake cikin sha a faɗin Najeriya. Haka zalika za a yi tattakin ne a ranar 27 ga watan Fabrairu, wanda hakan zai gudana a faɗin Najeriya baki ɗaya. Haka zalika al'umma dama sun kira da cewa a fito ƙwai da ƙwarƙwata domin a nuna damuwar da ake ciki a faɗin Najeriya. Hukumar FCCPC ta faɗi dalili ɗaya tak da ya saka ta rufe babban kantin Sa'ad na Abuja, inda al'umma dama suka ce ba su gamsu da wannan dalilin da ta bayyana ba. Jami'an tsaro sun kama mutum a jihar Ogun kan zargin hallaka maƙwabcinsa. Rigima ta kaure ne bayan wanda ake zargin ya kashe akuyar mamacin kan ta cinye masa doya. Ana haka ne ya tara 'yan daba suka yi masa dukan kawo wuƙa, yayin da marigayin ya sheƙa lahira.